Dan girman Allah ku taimake ni, dan manzon Allah ku taimaka min, wallahi ba san.
Idan za ku iya tunawa masu bibiyan mu, wannan yarinya mai suna Zainab Muhammad wadda take zargin cewa an yi mata auren dole, a inda aka aura mata mai nakasar gurgunta da kuma shanyewar hannu, wadda ta ce ita an haife ta ne a garin Amana Kasuwa, a inda aka mata aure a wani ƙauye na Lamba da ke garin Lambata ta jihar Naija, a inda ta gudo daga inda aka mata aure ta zo nan jihar Kaduna. An ci sa'ar ganin 'yan uwanta, mun zanta da Zainab, shin za ta bi 'yan uwan koko wane ƙalubale take fuskanta da su?
Dukkanin matsalolina na gaya mishi, da na gaggaya mishi ya ce sai dai in yi haƙuri in koma, kuma ina cikin wahala sosai. Ko da na koma wajen kawun mu ɗin, mijin da na baro gurin shi har na zo garin mu ne kwana kusan nawa bai taɓa kira na ba ko ya kira wani nawa. Sai dai ya ce min in yi haƙuri in tattara ina ina in koma, ni kuma na ce ba zan iya ba saboda ko gidan idan na koma duka na za a yi kuma a maida ni gurin shi. Akwai lokacin da ya taɓa min wani abu, na zo gidan mu kawun mu ya bige ni, na koma shegari shi ma ya duke ni. Ko da na koma gidan yanzu ma duka na za su yi, wallahi ba zan iya komawa ba.
Amma to gashi ba gashi sun ce sun ji matsalar kuma idan aka koma gida za su magance matsalar ba.
Wallahi ba za a yi ba, na rantse da girman Allah ba za a yi ba.
To me yasa kika ce ba za a yi ba? Eh? Wannan ba shi ba ne karo na farko da kika taɓa guduwa ba?
Karo na biyu kenan.
To wancan karo na farko me ya faru?
Suka ce min lokacin da ba na son mutuna, na bar garin, da na bar garin suka ce min in dawo ba wanda zai haɗa ni da wannan mutuna. A lokacin da na dawo suka ce min in dai har ban auri mutunan nan ba za su juya min baya, babu su babu ni har abada. Kawo mu ɗaya ce shi ma idan ba aure shi ba babu shi babu ni har abada, saboda ba ni da kowa a duniya su kaɗai ne, ba ni da kowa a duniya su kaɗai ne nake tare da su. Daga suka haɗe min kai suka ce in dai ba aure shi ba har da wannan kawun nashi ma sai wallahi ba zai ƙara min magana ba har abada. In dai ba aure shi ba daga suka haɗa min kai suka juya min ba, saboda dangin ubana ba su damu da ni ba. Wasu wannan yayan din na bai damu da ni ba. A lokacin da na je gidansu kwata kwata ina fuskantar matsaloli iri iri, shi yasa na ce ba zan iya koma gidan ba, kuma ko duniya ne in zo in bi duniya.
Yanzu ba gashi sun ce za su bi maki haƙƙin
Wallahi ba za a bu ba, na rantse da girman Allah ba za a bu ba.
Cewa ba za su bi ba, gashi sun zo sun ce za su bi ba.
Wallahi ba za a bu ba.
Yanzu dai shi kenan ki yi haƙuri za ki koma ko?
Dan girman Allah ku taimake ni, dan manzon Allah ku taimaka min, wallahi ba san. Dan girman Allah ku taimake ni, ku tausaya min, ku taimaka min, dan girman Allah. Wallahi ba za su taimaka min ba.
Shi kuwa Nasir yaya ne ga wannan yarinya Zainab wadda take zargin an mata auren dole, ya muna bayanin ta yadda ta baro gida da kuma matakin da za su ɗauka akan wannan yanayi da take ciki.
Wannan labari da mu samu a kanta, mu dai ta zo mana ne akan sun samu matsala da mijinta. To ta zo ta ce mana ba daɗi, muka ce to ta yi haƙuri, in dai don wannan ne ta yi haƙuri, in Allah da komai zai daidaita, za mu same su za a gyara.
Kamar wace matsala ce?
Eh, matsalan da ta gaya mana yana dukanta. Lallai akan haka ta zo ta mana bayani, mun ce to ta yi haƙuri insha Allah, in dai don wannan ne za mu same shi mu mishi magana, mu mishi magana, in bai bari ba ko me ke akwai za mu ɗau mataki.
To daga nan sai aka ya aka yi ta baro gida?
Ta baro gida mun ba ta haƙuri, da za su tafi tare da 'yan uwanta. Sai na ce to tunda dai an yi haka, ta nuna ma ita za ta wuce. Sai na ce to tunda an yi haka ba matsala, amma ki yi haƙuri ki je ki koma ki ci gaba da haƙuri da mijinki, kowa yana haƙuri ne. To bayan mun yi wannan maganan ba daɗewa kuma sai muka ji labari nan tsananci halinta a nan.
Amma to tun farkon asalin auren nata wanda za a aura mata, yaya aka same shi?
To dama ita tana hannun kawunta ne, a nan ta girma, balle a nan ta wayo, shi ne ya zama mata kamar mahaifi a gurinta, da komai an dawwama mai shi amana ne a hannunta. Dukkan abin da ya kamata zai iya mata kamar yadda zai ma 'yan shi na cikin shi. Lallai shi ya mata zaɓi, ita ma dai ta gani tana abin nan Allah ya haɗa, da daman komai dai muƙaddari ne na Ubangiji.
To yanzu ta faɗi matsalolin akwai duka, akwai wahala da take sha da kuma irin yanayin na wahala da take Na abin da ya shafi aure. Yanzu wani bincike za ku kuma wani mataki za ku ɗauka?
Eh to mu yanzu wannan ba mu san da wannan ba, amma tun da haka ya zo kuma abu ya zo da haka, za mu bincika mu gani kokartan Allah da mu kare mata.
Malama Magajiya ita ce ta riƙe wannan yarinya mai suna Zainab a lokacin da ta gudo ta zo nan Kaduna, ita ma ta muna ƙarin haske akan yanayin zaman da suka yi da ita.
Tsintan kaina da na yi, na tsinci kaina a farin ciki da Allah ya haɗa ni tare da 'yan uwanta. Muka yi hand over tare da su, sun zo za su tafi da ita, suna murna, ni ma ina murnar rabuwa da ita. To sai dai ga Zainab ita kuma kuka take rabuwa na tsakanina tare da ita, amma ina fatan in Allah da Allah zai ƙara haɗa mu tare da ke Zainab. Ki yi haƙuri.
Yaya kika je da mace da daɗi da ita, wani abu
To dan ma ɗayan wadda take kwana da nake kai ta take kwana a gidan dan ma ba ta nan.
Da wani halayya kuke gani?
A gaskiya mu ba mu same ta da wani mummunan halaye ba gaskiya. Ba ta da wani matsala wallahi, mun zauna da ita lafiya, abin da ta ce ta yi shi za ta yi.
To gashi sai muka ga tana kuka, kamar wani ƙorafi ta muku?
Korafin da take mana dai akan cewa ita dai dan Allah dan Annabi a taimaka ƴan uwanta su taimaka mata dan Allah su raba ta da wannan miji, ba ta son shi. Ita fa gaskiya su taimaka mata dan Allah su shiga tsakanin tare da shi, ba ta son shi. To abin da take ta ƙara kokantawa ke.
Daga ƙarshe dai an miƙa Zainab zuwa ga 'yan uwanta a inda za su je su zauna su yi sasanci domin a ga wannan abun bai ƙara aukuwa ba. Anas Garba, Tozali TV daga Kaduna.
Ibadallah, ya ku bayin Allah, ittaqullaha ta'ala, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Babu wani nasiha da za a yi wa ɗan adam a rayuwarsa ta duniya fiye da wannan nasiha, shine mutum ya ji tsoron Allah. Annabawa ma nasihan da Allah ya yi musu kenan. Shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam nasihan da Allah ya yi masa kenan. Wa'lamu anna Allah fadala baina makhluqatihi. Ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita sashin halittunsa. Allah ya fifita sashin halittunsa. Saboda haka Allah yake so a girmama kowane irin abu kuma a ajiye komai a matsayinsa. Shi yasa da Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi halitta, duk cikin halittu babu kamar 'ya'yan Adamu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kaseerin mimma khalaqna tafdila. Duk cikin halittun Allah hatta mala'iku ba su kai 'ya'yan Adamu ba. Da mala'iku sun kai 'ya'yan Adamu, to da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shugaban halitta a cikin mala'iku za su zo, zai zo. To shi yasa Allah ya fifita sashin halittunsa. Sama Allah ya ɗaukaka ta, kasa Allah ya ɗaukaka ta, amma kowa ya san wanda yake gaba da shi. Al'arshi tana gaba da kursiyu. To haka halittu a cikin mala'iku su Jibrilu su suke gaba. Saboda haka haka a cikin annabawa manzanni haka ƙasashe akwai gari wanda ya fi kowane gari, akwai bugire wanda ya fi kowane bugire a cikin kasa ma haka Allah ya fifita sashi a wajen akan sashi. Fafaddala ba'd al-bashar ala ba'd, Allah ya fifita sashin ƴaƴan Adamu akan wasu. A cikin mutane Allah ya zabi manzanni 313, a annabawa 1424, 124,000 annabawa, sai manzanni 313. Sannan kuma akwai ulul azmi minar rusuli guda 10, guda shida ina ji. Wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam, su guda shida. To haka Allah ya fifita shi yasa Allah yake cewa tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Wayannan manzanni mun fifita sashe su da akan sashe su. Minhum man kallama Allah, a cikin su ma akwai wanda Allah yana zance da shi direct, akwai wanda Allah ya ɗaukaka shi, akwai wanda shi badadin Allah ne, kuma akwai Habibullahi Muhammadur Rasulullahi. To saboda haka Allah ya fifita tsakanin 'ya'yan Adamu. Mu yanzu da muke cikin nan, Allah ya fifita tsakanin wani da wani. Allah ya baiwa wani ilimi, Allah ya baiwa wani haddan Alkur'ani, Allah ya baiwa wani arziki. To haka tsakanin 'ya'yan Adamu Allah bai yi mu ɗaya ba. Akwai shugaban kasa, akwai gwamna, in ka gansu to Allah ya fifita su na wani lokaci ko na wani zani. Akwai sarakuna, Shi yasa Allah yake cewa tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd wa faddala ba'd al-amakin. Allah ya fifita sashin bugire ma. Allah ya fifita garin Makka fiye da ko'ina. Allah ya sake fifita Madina fiye da ko'ina. Allah ya fifita raudan manzon Allah duk duniya, hatta Ka'aba bai kai inda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake kwance ba. Wannan ittifaqun an yi ba saɓani a kanta. Kaga guri ne. Kuma idan ka sa ka zo aje gurare daban-daban, to babu inda ya kai masallaci ɗaukaka. Wannan masallacin da muke ciki ya fi gidajenmu. To saboda haka akwai bigirori da ya fi wasu bigirori daraja. Hakan nan kuma akwai wasu wa faddala ba'd al-azmiyati ala ba'd. Allah ya fifita sashin zamani akan wasu zamani. Manzo Allah yana cewa wa khairu quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Zamani ma akwai zamanin da yafi wani zamani albarka. Zamanin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, to fiyayyen zamani. Zamanin mabiyinta ita ce mabiyinta, na uku shine na ukunta. A shasa manzo Allah yana cewa bu'istu min khairi quruni bani adama qarnan fa qarnan hatta kuntu min al-qarni allazi kuntu fihi, rawahu Imam Bukhari. Manzo Allah yana cewa an aiko ni cikin fiyayyen zamani. Da Allah ya zai aiko manzon Allah sai ya dubi wannan zamani bai cancanta manzon Allah ya zo ba, sai Allah ya jefar da shi. A sake ɗaukan wannan zamani a duba a yi scanning, manzon Allah ya dace ya zo, a'a bai dace ba, sai a jefar da shi. Hatta kuntu min alqarni allazi kuntu fihi, hatta zamanin da nake cikin sa sai da Allah ya dube ta, ita ce mafi albarkan zamani, ita ce mafi kyakkyawan zamani, sannan tukuna Allah ya ce in fito a cikin wannan zamanin. Shi yasa zamani ma yafi wani zamani albarka. Kuma a cikin mutane har yanzu akwai waliyai, akwai bayin Allah. Malamai suna cewa Allah ya ɓoye waliyai ne a cikin mutane don mu karrama kowa ya girmama junansa, saboda me? Baka san waye bawan Allah ba, waye waliyin ba. Wa hassal ashhurul hurum bizikri, sai Allah ya kebe da ambato watanni masu alfarma. قال سبحانه وتعالى إن عدة شهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة الحرم. Musani kididdigan watanni a wajen Allah guda 12 ne. Watannin Allah guda 12 ne. Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumada Awwal, Jumada Akhir, Rajab wanda yau kwananta uku muna cikinta, sai kuma Shaban, sai Ramadan shine watan azumi. Yanzu ‘yan uwa tsakaninmu da watan Ramadan kusan wata 2 ne, bai ma cika wata 2 ba, don mun ɗauki kwana 3 a cikin wannan wata. Allah ya kawo mana ita lafiya. Sannan kuma akwai Shawwal, akwai Zulqida, akwai Zulhijja. Wannan su ne watannin Ubangiji tunda Allah ya halicci sammai da kasai. Min ha a cikin wayannan guda 12, arba'atul hurum, akwai guda 4 masu alfarma masu albarka wanda ya fi sauran watanni. Arba'atul hurum in ji waye? In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wanne ne wayannan watanni guda 4? Guda 3 a jere suke, ɗaya kuma ya nesanta. Guda 4, guda uku nan shine Zulqada, sune Zulhijja, shine kuma Al-Muharram, a jere suke. Sannan kuma wannan Rajab da muka ciki, to su ne watanni guda 4 da Allah ya kebe su, ko yaki Allah ya ce kar a yi a cikinsu. Kuma Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku saba masa a cikinsa, kada ku yi laifi, saboda watanni ne masu alfarma. Saboda haka mu ga alfarmanta, kar mu yadda Allah ya ce mu zalunci kawunan mu a cikinsa. Me ya zaluntarsa? Kada mu je mu yi zunubi, kada mu je mu saba masa a cikin wayannan watanni guda 4. Minha arba'atul hurum zalika dinul Qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunan ku a cikin wayannan watanni guda 4 da Allah ya girmama su. Kasan abin da Allah ya girmama shi, to wannan abin girma ya kare a waje. Saboda haka to ai fala tazlimu anfusakum fi hazihi al-ashhuril muharrama.
Kada ku zalunci kawunanku, kada ku saba wa Allah a cikin wayannan watanni masu alfarma wanda Allah ya kebe su. Li'annaha aqaddu, saboda wayannan watanni guda huɗu an ƙarfafa ne, wa ablagu, mutum zai kai matuka fil ismi a wajen sabawa. Ma'ana idan ya saba wa Allah a cikin wannan watanni, to gwara ya saba wa Allah a sauran watanni akan ya saba wa Allah a cikin wannan wata, saboda zunubin za a ninka shi ninkin baninki min gairiha ga wani watanni. Shi yasa Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunanku a cikin wannan watanni guda huɗu. Abin tambaya, to yaya kuma aikata alkhairi a cikinsu? Tunda aka ce ai yanzu ai mai hankali ne zai ɗauki, an yi maka ishara ne. Allah ya ce kada ku saba masa, to me yake so a yi masa? Yana so a bauta masa ne. Karatun nan ba a fili yake, amma in Allah ya toshe wa mutum basira sai ka gani yana ta ƙoƙarin a azumi watan Rajab bai inganta ba. To Allah ya ce kar mu saba masa, to shikenan mu zauna dandandan kenan kamar doki. A'a, so yake mu bauta masa a ciki. An fahimci zancen? Kama annal ma'asi fi baladil haram to ba afu, kamar yadda idan mutum ya saba wa Allah a garin Makka ana ninninka bala'i, to idan mutum ya saba wa Allah a cikin wannan watanni guda huɗu, Allah zai ninninka masa azaba. To yanzu misali, kaga yanzu da Allah ya ce, kamar yadda Allah ya faɗi kawai ta'ala, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzikuhu min azabin alim. Duk mutumin da ya je ya ilhadi ya saba wa Allah a garin Makka, to Allah ya ce sai mun ɗanɗana masa azaba mai radadi. Ya zo a hadisi manzon Allah cewa mutumin da Allah ya fi sana a filin kiyama shine mulhidun fil hajj, mutumin da zai tashi takanas ta Kano ya je aikin hajji don ya saba wa Allah. Kai, an yi dan bala'i. Shi wai ba zai yi zina ba sai ya je Makka, ba zai yi sata ba sai ya je Makka, ba zai yi luwaɗi ba sai ya je Makka. Wallahi azim wasu ba a haramin suke yi, saboda wayannan hotel hotel da yawanci kuna ganin sunan irin su Zamzam, irin su Hilton, cikin harami suke. A nan za a biya wa karuwa hotel a zo a hadu a ciki a yi fasikanci. A biya wa mutum saboda ya kore a sata ya je ya yi sata. To ka ji kai mai wannan sana'a, duk filin tashin alkiyama, in ji Muhammadu Rasulullah, ba wanda Allah ya sana a filin tashin alkiyama kamar mutumin da zai je garin Makka, haramin Ubangiji. Kasan rashin kunya ya kare, ma'ana duk abin da za ka yi min kai shine fa ma'ana wannan mutumin. Shi yasa Allah ya fi sanansa, ma'ana ya je yana fito na fito da Allah a dakinsa. To a ranar kiyama ba wanda Allah ya fi sana irin wannan mutumin. To kaga yanzu a Makka kuma sallah guda ɗaya ta fi sallan da za ka yi kusan 2000. A wannan masallaci, kowane masallaci a duniya, in dai ba a Makka za ka yi ba, in ka yi raka a guda biyu a Makka, a wani Makka a wani masallaci sai ka yi so 2000 kafin ka riske wannan kuma makamancin haka. Kaga to shi yasa yadda ladansa yake da yawa, to haka sabonsa yake da yawa. Yadda ladan aiki yake a cikin wannan watanni guda huɗu, to haka saba masa azabarsa a cikin wannan watanni guda huɗu tana da sanani. Kuma duk wayannan watanni guda huɗu da Allah ya ce suna da alfarma, idan ka saya kanunsu akwai ajiyoyi da Allah ya yi a cikinsu manya-manya. Yanzu in ka ɗauko Zulqida, malamai suka ce Zulqidan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umra kusan so huɗu duk a cikin wannan ne. Wani a cikin ya yi niyya ya zo ya gama a sauran wata, wani kuma a cikin ne ya yi umransa. Yana da hasa'is. Idan ka je Zulhijja, kwanakin gomanta masai da Allah ya ransa da su. Wal fajr wa layalin ashr. Wayannan kwanaki guda 10 su ne kwanaki 10 na farko watan Zulhijja. Allah babu wata rana da yake so a bauta masa kamar wayannan kwanaki 10 na Zulhijja.
Kuma a cikinsa akwai yawmul Arfa, wanda adadin al'umman da ake yantawa a ranar Arafa ba a san adadinta ba. Kaga akwai ajiyoyi Ubangiji masu girma, kuma a cikinsa ake aiwashi, ita ce watan aikin hajji. Idan ka zo al-Muharram, akwai rana guda ɗaya da Allah ya gafarta wa mutanen da suka gabace mu, kuma akwai wanda zai gafarta wa a nan gaba. Ita ce yawmul Ashura. Yawmul Ashura na idan ka ji hasa'is nata, ita kadai ya isa. Annabi Nuhu a ranar ne Allah ya cece shi da aka kawo masa tufana. Annabi Musa a ranar ne Allah ya halakar da Fir'auna. Haka zaka dinga samu a cikinsa. Kai, manzo Allah ma ya zo a hadisi a cikin Sahihul Muslim, manzo Allah yana cewa afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi allazi tad'unahu al-Muharram. Mafificin azumi bayan watan Ramadana shine azumin watan al-Muharram. To ita kuma Rajab fa, me hasa'is nata? Ita Rajab, dan uwa kar ku manta, wannan yanzu abin da muka yi sallan Juma'a da sauran salloli lokaci guda biyar ɗin da muke yi kaf a wannan watan ne aka karbo ta. Kaga kwadai wannan ya isa a azumul ibada ɗin a cikin watan Rajab aka samo ta. Sannan kuma ba a karbo sallah ba sai da manzon Allah ya yi Isra'i da Mi'raji suka gamu da Ubangijinsa, sannan tukunnan aka ba da sallah. Ma'ana manzon Allah a cikin wannan watan ne ya yi Isra'i da Mi'raji, suka je suka gana da Ubangijinsa har aka ba mu tukuicin sallah aka zo mana da ita. Kuma za ka ji ka samu manyan bayin Allah wanda sun yi shuhura a duniya a watan Rajab ne aka haife su. A wani kaulin ma manzon Allah ma cikinsa an ɗauka ne a watan Rajab. Sayyidina Ali a watan Rajab aka haife shi. Saboda haka wata ne mai ɗauke da hasa'is. Saboda haka shi yasa za ka ji iyayenmu, malamanmu na da, da zarar watan Rajab ya kama to ba ci ba sha, suna ɗaukan azumi. Malamai suna mutane su har suka ɗauka kamar abin al'ada ne cewa watan azumin tsofaffi. A ni kuma ina cewa watan azumin masu hankali. Kaga dai yanzu abin da Allah ya ce, fala tazlimu fihinna anfusakum. Kuma abin mamaki, duk lokacin da al'umma suke bautawa Allah, duk lokacin da ake aikata alkhairi, sai ka gani Allah ya turo wani shi kuma manna'in lil khairi, mai hana alkhairi. Sai to ai wannan azumi bai inganta daga Annabi Muhammad. Ah, to azumi bautan Ubangiji, wa ya zo da azumi? Ba Allah ba ne? Ba manzon Allah ne ya zo da shi ba? A kowane lokaci ba hana mutum ya yi azumi ba. Yanzu ga hadisi, shasa nake so malamin da yake hana wannan azumi, ga hadisai ya zan yi da su. Kai iyayenmu ma in sun fara azumi a wannan wata ba za su saya ba sai bayan Ramadan, wata uku suke yi suna azumi, kuma duk ya inganta. In mun samu lokaci ga hadisan. Qala Usman ibn Hakim radiyallahu anhu, an karbo daga Usman dan Hakim, sa'altu Sa'id ibn Jubair an sawmi Rajab wa nahnu yawma idhin fi Rajab. Usman ibn Hakim ya ce na tambayi Sa'id ibn Jubair, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an sawmi Rajab, tambayar da na yi masa a bisa azumin watan Rajab. Wa nahnu yawma idhin, mu kuma a wannan lokacin fi Rajab, muna cikin watan Rajab din. Kaga yanzu mu ma muna cikin Rajab. To shasa kaga tambayan ta zo akan gaba. Faqala Sa'id ibn Jubair ya ce, sami'tu Ibn Abbas radiyallahu anhu ma yaqulu, na ji da kunne na Ibn Abbas yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqulu la yuftiru. Manzo Allah in ya fara azumi a watan Rajab yana azumi yana azumi, hatta saboda yawan azumin da yake yi, hatta muna cewa bai ya sha ko kwana ɗaya a ciki. Ma'ana har muna cewa yana azumtan watan gaba ɗaya, shine hatta na kulu la yuftiru, har muna cewa manzo Allah bai ya sha kwata kwata a watan Rajab. Wa yuftiru, wani zamani yana cin abinci a watan Rajab, hatta na kulu la yasumu, hatta muna cewa bai ya azumi a wannan.
Ma'ana ya sumu ahyanan wa yafiru ahyanan. Wani zamani manzon Allah yana azumi a watan Rajab, hatta muna cewa bai ya sha a ciki, wani lokaci kuma bai yayi, ko yayi kaɗan ya bari. To shi sunnan kuma Annabi Muhammadu ba wai yawan maimaituwansa ne zai sa ya zama sunna ba. A in manzon Allah yayi abu so ɗaya to ya zama sunna. Ya ga ana yi bai hana ba, ya zama sunna. Ya ce ayi, ya zama sunna. Dama abu guda uku su suke zama sunna. To gashi nan manzon Allah Ibnu Abbas yake wannan magana. Kuma su waye suka ruwaito wannan hadisin? Rawahu arba'a, cikin malaman hadisi gagga gagga, sitta sihab, Buhari, Muslim, Nisa'i, Tirmizi, Abu Dawud da Ibnu Majah, malamai guda huɗu su suka ruwaito wannan hadisin. Hadisi na gaba, an Mujibatul Bakhili radiyallahu anhu an abiha aw ammiha annahu ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thumma atahu ba'da sanatin wa qad taghayyarat haluhu wa ayatuhu. Ana ce mata a wani mutum ana ce mata Mujibatul Bahili, an karbo daga wajen babansa ko kuma amminsa, annahu ata Rasulullahi, sai shi wannan Bahili ya zo wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ya ziyarci manzo Allah ya koma, bai dawo ba sai bayan shekara. Da ya dawo manzon Allah bai gane shi ba. Sai ya ce ya Rasulullahi, amma ta arifin ya baka gane ni ba ne? Yace manzo Allah ya ce masa ban gane ka ba ba, man anta, waye ne kai? Yace anal bakhiliyu allazi jituka amul awwal, ni ne wanda bara na zo na ziyarce ka. Sai manzo Allah ya ce ah, amma gayyara ka, to me ya canja ka? Fakad kunta hasanan hayati, da kana da kyakkyawan haya, na ga gaba ɗaya ka burcike ka fita da rashin lafiya kai. Ya ce a'a, ban yi rashin lafiya ba. Ma aqaltu ta'aman munzu faraktuka illa bilaili, tunda na zo wajen ka na koma ban taba cin abinci da rana ba sai da daddare. Malam, kana samani zaka samu aljanna a wannan sahabi manzon Allah ne. Tunda ya zo ma'ana shekara yayi yana azumi. Munzu faraktuka, tunda na rabu da kai, ma aqaltu ta'aman illa bilailin, sai da daddare. Kaga yanzu manzo Allah bai ce masa kai haramun ba, manzo Allah bai ce masa kai bid'a ba. Shine bambancin karatu. Idan mutum bai ya zama ya fahimci karatu, kullum kwakwalwarsa a juye yake. Yanzu da ya ce yayi shekara yana azumi, manzo Allah ya ce masa kai haram, manzo Allah ya ce masa kai dan wuta. A'a, to ga hukunci. Me manzo Allah ya ce masa? Manzo Allah ya ce masa lima azabta nafsaka, me yasa ka azabtar da ranka? Me yasa ka wahalar da kanka? Ka dinga hutawa mana. Kaga bai ce masa kai haramun ba, bai ce masa kai dan wuta ba. Kuma da yayi azumin ba umarnin Allah ba ne, ba umarnin manzon Allah ba ne, a shine ya zaba wa kansa daga yanzu kawai zai dinga azumi tunda ya rabu da manzon Allah shekara ɗaya azumi yake ta yi. Ba umarnin Allah ba ne, ba umarnin manzon Allah ba ne. Saboda ya san aikin alkhairi ne azumi, lada ake samu in an yi. Shi yasa manzo Allah ya ce a'a, me yasa ka azabtar da kanka, ka sassauto? Sai ya ce to wani sauƙi za a bani ya Rasulullahi? Sai manzo ya ce masa sum shahra sabr wa yawman min kulli shahr. Yanzu ina umurtanka kai azumin watan haƙuri. Me watan haƙuri? Shine watan Ramadan. In kai watan Ramadan to kowane wata ka dinga yin azumi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Manzo Allah ya ce sai ya baki da ya ce ha ya suna in wuce nan mana. Ni da nake azumin shekara kuma a bani azumi ya ce kwana ɗaya a kowane wata. Zinni ya Rasulullahi, ka kara mun. Sai manzo Allah ya ce sun ya maini kai azumin kwana biyu to. Yace ina ya Rasulullahi, na fi haka ba, ni fa karfafa da yanzu lokaci na ne. Yace to sum salasata ayyamin, kai azumin kwana uku a kowane wata. Yace ya Rasulullahi baka fahimta ba fa, ni din fa jarumi ne wajen bauta, ni da na yi shekara ina azumi ya Rasulullahi, ai ya kamata a kara mun. Sai manzo Allah ya sake masa to sum min al-hurum, kai azumin watan mai alfarma shine wanda muka irgan nan, a Zulki da kai uku, a Zulhijja kai uku, a Muharram kai uku, a Rajab kai uku. Manzo Allah sai ya shiryar da shi zuwa ga watan alfarma. To kaga yanzu manzo Allah yayi nuni da ayi azumi a cikin watan Muharram, watanni masu alfarma. Wannan hadisi kuma wa ruwaito shi? Rawahu Abu Dauda wa Ahmad wa Nisa'i. Shasa manzo Allah ya ce masa to gashi nan irin azumin da ya kamata kai. Da ya gane yana da himma ya bauta wa Allah, da ya gane yana son bauta, kaga bai karya masa gwiwa ba, Bai ce masa kai dan bidi'a ba, bai ce masa kai mushriki ba. A'a, ya ce me yasa kake azabtar da kanka? Shi yasa ko nafila ne ko azumi ne, in dai abun na bauta ne yana da asali a tushe, to is allowed ka yi abin da ka zaba wa kanka. Yanzu ka ce na zaba wa kaina da daddare zan yi raka'a 12, na zaba wa kaina zan yi raka'a 50, na zaba wa kaina duk dare zan yi raka'a 100, na zaba wa kaina duk dare sai na salatin annabi 1000, na zaba wa kai. Wannan ba wanda zai zo ya isa ya ce maka kai dan bidi'a ne, shine dan bidi'a bai fahimci addini ba. Saboda haka bautan Allah tukuru bayin Allah suke, sahabbai bautan Allah tukuru. Mu dawo mana shi shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi, in ya tashi yana nafila hatta kafafuwansa kumbura suke. Nana Aisha ta ce masa, ya Rasulullahi, me yasa kake azabtar da kanka? Allah ya riga ya gafarta maka zunubanka na farko da na ƙarshe. Manzo Allah ya ce to Nana Aisha an zo wajen Allah ya zaɓe ni in zamanto ni da shugaban halitta, a fala akuna abdan shakuran, ni kuma ba zan zama bawa mai godiya ba. Kai yanzu din kai babu abin da zaka gode wa Allah a jikinka, ganinka, jinka, cinka, shanka, fitsari kawai in ya maka ne maka sai ka gane ina kake. Wannan duka Allah yana tace maka su, ka fitar da fitsari cikin kwanciyar hankali, ka cire bahaya a cikin kwanciyar hankali, ka kwanta ka yi bacci, ka tashi. Billahi zai ba neman da ya kai shi. Amma saboda rashin sani, ai shi dama duk abin da ake magana din shi bautan ai gode wa Allah ne. In shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Saboda haka kaga Abu Huraira cikin buhu yake da shi na sokuwa, da daddare zai dinga tasbihi. Amma duk an zo an sa mana, an mai da mu lusarai. Salati 10 ba ya sa bid'a ne. Azumi watan Rajab, to kai dan bid'a ka kawo mana wanda za mu yi din. Komai an zo an raba mu da aikin alkhairi. Sha sa bala'o'i kuma suke tinkarar mu, ba mu da abin da za mu ingiza bala'i. Iyayenmu kuma da suna da buhu-buhu, suna da garke-garke na addu'a in advance tana ajiye. Wani bala'in tana tasowa, ba musamman bala'in ta taso ba, Allah zai ingiza shi saboda addu'an da kullum ake yi. Manzo Allah yana cewa Allah yana son bawan da yake roƙonsa tun kafin bala'i ya same shi. Kana roƙonsa in bala'i ya taso, to Allah zai kiyaye ka baka ma sani ba. To ina muke da wannan dependence din yanzu? Sha sa bala'i take cin mu. Bala'i idan ya shigo cikin mu ta samu gurin zama saboda me? Ba mu da addu'a. Abin da muke na addu'o'i duka yanzu ka yi riwaya mana shekara 40 50 zaka tabbatar da wannan magana. Iyayenmu muna sallah ana assalamu alaikum za ci akan salati 10. A karanta ayatul kursi, ba wani bala'i ya same mu kuma ba. A za ci Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, duk fitina da mun sani wani Allah ya kawar da shi. A karanta lilafi kaza, Allah ya mana kaza, a karanta alam nasr, Allah ya mana albarka, kasuwancin mu Allah a shafa a tashi a tafi. Duk masallatan kasan nan haka ake yi. Bala'in idan ya zo da kafanta take gudu, da kafanta take gudu. A wannan lokacin zaka ga jarumi guda ɗaya zai kori barawo 10 20 shi kadai. A zo garke ya gagara tafiya. Amma yau da Boko Haram ta shigo mana yau kusan shekara 15 ba kasan da bai wargaza ba, shiru kake ji, saboda mun manta da Allah. Fa nasiyahum, shi ma Allah sai ya manta da mu. To saboda haka azumin watan Rajab tabbataccen abu ne. Saboda me? Fa aslu sawmi mandubun, asalin azumi abu ne mai kyau ilaihi, li'annahu ta'atun yuhibbuhu Allah, saboda Allah yana son wannan da'an, biyayya ce wanda Allah yake so, wa rasuluhu manzansa, wala siyama fi ashhuril hurum, musamman a cikin watanni masu alfarma. Fasara sawmuhu mustahibban, sai azumin sa ta zamanto abun so. Bal warada fi bil khususi nusus, an ruwaito daga nusus da dama. Fali abil fatahi anil hasan, Rajab shaharullahi. Manzo Allah yana cewa Rajab wata ne na Allah, wa Sha'ban shahari, Sha'ban watan gobe, manzo Allah ya ce wata na ne. Wa Ramadan shaharu ummati, Ramadan wata ce ta al'umma na. Ku ji girmanta, Rajab wata ce ta Allah, Sha'ban wata ne na manzon Allah, Ramadan wata ne na al'ummar Muhammadu Rasulullahi. Rawahu Tabarani. Tabarani ya ruwaito, man sama yawman min Rajab, duk mutumin da ya yi azumin kwana ɗaya a watan Rajab, in ji manzon Allah, faka annama sama sanata, kamar ya yi azumin shekara ne ladan da Allah zai bashi. In ka yi azumin kwana ɗaya a cikin wannan wata, kamar ka yi shekara kana azumi, haka ladan da Allah zai baka, in ji Muhammadu Rasulullahi. Wa man sama minhu sab'atal ayyam gulikat anhu abwabul jahannama. Idan mutumin da duk mutumin da ya yi azumi kwana 7 a cikin wannan wata, Allah zai ce to a rufe masa ƙofar jahannamu, ba shi ba wuta. Wa man sama, wanda ya azumin samaniyata ayyam, kwanaki guda 8, futihan lahu samaniyata abwabul jannati. Allah zai ce a buɗe kofofin aljanna guda 8, ya zabi duk wanda yake so ya shiga a cikinta. Wa man sama minhu asharata, wanda yayi azumin kwana 10 a cikin wannan wata, lam yas'alullaha shay'an illa a'tahu. Ba zai roki Allah wani buƙata ba face sai Allah ya bashi wannan buƙata. Wallahi tallahi wannan mujarrab ne, mun jarraba shi ba ɗaya ba ba biyu ba. Muna tara bukatunmu ma wannan watan ya kama. In dai kai azumin kwana 10 a cikin wannan watan, lam yas'alullaha shay'an, mutum ba zai roki Allah wani abu duk girmansa sai Allah ya biya maka buƙata. Gwada ka gani. Wa man sama 15 yawman, wanda ya azumin kwana 15 a cikin wannan wata, nada munadi minas sama'i, mai kira zai yi kira daga sama, kad gafara Allahu laka ma maza, Allah ya riga ya gafarta maka duk zunuban da ka wuce. Wa man zada zadahu Allah, wanda ya kara bayan kwana 15 din, Allah zai kara masa shi ma daga cikin ladansa a ladansa. To yanzu wannan watan Rajab kenan. To a watan Rajab din ma har yanzu manzon Allah, an tambayi manzon Allah, hadisin Nisa'i an Usamata, qultu ya Rasulullah, Usama ya ce ya Rasulullah, lima araka tasumu min ash-shahri min ash-shuhur ma tasumu min Sha'ban? Ya ma'aikin Allah, yaya ni ban taba gani kana yawaita yin azumi ba kamar yadda kake yawaita azumi a cikin watan Sha'ban? Sai manzo Allah ya ce zaqa shahrun yakfalu nasu anhu bainar Rajab war Ramadan. Yace wannan wata ce, wannan watan da nake azumi a cikin ta na Sha'ban din da nake yawaitawa, abin da yasa ina yi, mutane suna gafala. Kaji ba tabbacin ana azumi a watan Rajab, mutane suna gafala tsakanin Rajab da Ramadan, ma'ana suna yawaita azumi a watan Rajab su manta da watan Sha'ban. Shi yasa ni nake yawaita yin azumi a cikinta. Mutane suna gafala a tsakanin azumin Rajab da Ramadan, shi yasa ni kuma sai su manta su bar Sha'ban, ni kuma nake yawaitawa azumi a watan Sha'ban. Saboda me? Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, saboda wata ce da ake ɗaukaka ayyuka na bayi akai zuwa ga ubangijin talikai. Manzo Allah ya ce fa habbu an yufa amali wa ana sa'im, ni kuma na so a ɗaukaka ibaduna akai wajen Ubangiji lokacin ni kuma ina azumi. Sannan kuma dalilin da yasa tsofaffi suka fara azumi a watan Rajab har suke kaiwa Ramadan, dama ai Ramadan kam an san kowa wajibi ne. Yanzu dai mun ji dalilin mu na Rajab. To na Sha'ban din, an Aisha radiyallahu anha qalat ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istaqmala siyama shari illa Ramadan wa ma ra'aytuhu aksara siyaman minhu fi Sha'ban kana yasumuhu illa qalilan bal kana yasumuhu kullahu. Rawahu arba'a. Malaman hadisi guda huɗu suka rawaice shi kamar wancan. Mana Aisha tace ma ra'aytu Rasul sallam istaqmala siyama shari illa Ramadan, ni ban taba gani manzon Allah yana cika azumin wata ɗaya cikakke ba in ba watan Ramadan ba. Wa ma ra'aytu aksara siyaman minhu, ban ga kuma watan da manzon Allah yana yawaita azumi ba fi Sha'ban kamar yadda yake a Sha'ban. Kana yasumuhu illa qalilan, manzon Allah yana azumtan Sha'ban dan kadan yake ragewa, kai bal kana yasumu kullahu, bari ma dai in takaita muku, ya ce manzon Allah yana azumtar watan Sha'ban gaba ɗayanta. Anan ba samun lahiran fa, wannan fa shugaban halitta.
Wanda Allah ya ce masa ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Kaga Nana Aisha ta jazanta, ta ce ni ban taba gani manzon Allah ya yi azumin wata cikakke ba in ba Ramadan ba, kuma ban ga watan da yake yawaita azumi a cikinta kamar Sha'aban ba. Kai kaɗan ma yake bari. Daga kashe ta bal kana yasumu kullahu, manzon Allah yana azumta ma gaba ɗayanta. To Ummu Salma da ta tashi kawai ita farar ɗaya ta yi. Ummu Salma ta ce ma ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yasumu shahrayn mutatabi'aini illa Sha'ban wa Ramadan. Rawahu Tirmizi bi sanadi hasan. Aisha, Ummu Salma ta ce ni ban taba gani ba manzon Allah yana azumin wata biyu a jere, mutatabi'aini a jere suna bin juna ba in ba Sha'ban da Ramadan ba. Kaga manzon Allah ya fara azumi a watan Sha'ban bai ajiyewa sai bayan watan Ramadana. Hadisi ne ga sanan na Tirmidhi ya ce hasanu, na Aisha malaman hadisi gaggaga guda huɗu suka ruwaice shi. To wacce ce wanda iyayenmu da malamanmu suka aikata bidi'a a ciki? Wacce ce bai inganta ba? Saboda haka yan uwa mu tashi mu bauta wa Allah. Wallahi tallahi man jadda wajada, duk wanda ya tashi wallahi tallahi yayi abu Allah zai bashi. Kuma iyayenmu da sahabbai ba rogaye ba ne. Manzon Allah dai kun ji irin kai, akwai lokacin da fa manzon Allah yayi kabbara da daddare zai yi nafila, Allahu akbar, sai wani sahabi shi ma ya zo ya jona masa Allahu akbar. Da aka karanta Fatiha aka ce amin, sai manzon Allah ya kama suratul Bakara. Shi sahabin ya ɗauka irin mu ne, in aka ce a karanta aya 5 6 za a yi ruku'u, sai aka gama suratul Bakara kam gaba ɗayanta ga hafizai izu 5 ne ba ɗan kaɗan. Ya ce to alhamdulillah yanzu kam za mu yi ruku'u. Sai manzo Allah ya wuce Ali Imrana. Sahabi ya ce inna lillahi, ba dama kuma ya dawo baya. Aka karanta Ali Imrana kam ya kare. Ya ce to yanzu kam dai insha Allah za a yi ruku'u. Manzo Allah sai ya shiga suratul Nisa. Sai da aka gama suratul Nisa'i sannan aka yi ruku'u. Wannan sahabin ya ce adadin tasbihin da muka yi a ruku'u ya kai irin karatun da aka yi suratul Bakara da Ali Imran da Nisa'i. Da aka yi sujjada adadin tasbihin da aka yi, ya ce kuma aka yi, ya ce kuma fa karatun da aka yi ba kawai alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin a'a, duk inda aka zo addu'a ta alkhairi, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana, sai manzo Allah ya sa ya roka wa al'ummansa addu'a. Duk wata ayar azaba in aka tarar sai ya sa yayi addu'a Allah ya ɗauke wa al'ummarsa wannan azabar. A haka aka yi karatu malam. Shi yasa Nana Aisha take cewa manzo Allah ya tashi har kafansa kumbura yake yi. Kai kuma ba alam nashra da iza ja ma ya gagare ka. Kul ya mal kafi na kul bola ya gagare ka, ba ka yin raka ko 10 a dare sai tusa da mishari. Sai abu na sha'al maski na cewa duk mutum da zai yi awa 3 yana bacci bai motsa ba, ya ce ba na lissafa shi cikin Adamu, ɗan 'ya'yan Adamu, wannan dabba ne, jaki ne. Saboda haka mutane mu tashi mu bauta wa Allah tukuru, mu yi istighfari, mu yi salati, mu yi tasbihi. Ka je lahira da guzuri ka gani, bashi ne wala yanfa malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ba kuɗin da za a biya bashi da shi a ranar kiyama, ayyukanka da shi za a biya ba abin nan. Saboda haka Allah duk alkhairi da yake cikin sa Allah ya ba mu ita, kuma Allah ya isar da mu watan gobe Sha'ban, kuma Allah ya isar da mu.